Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
To masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To a yau dai labarin nan namu mai suna Cizon Yatsa ya zo ƙarshe, wato labarin su Alhaji Audi kenan. Don haka kada ku manta wajen rubuta saƙonninku, wato comments naku kenan, ƙarƙashin wannan bidiyo ga waɗanda suke so a karanta saƙonninsu. Muna godiya da lokacinku da kuma kulawanku, hakanan kuma da jimurin sauraro tun daga kashi na 1 har wannan kashi na 64. Bana jin mun taɓa karanta dogon labari kamar wannan ko? To muna godiya da lokacinku. Aisha Musa, gare ki.
Cizon Yatsa, babi na 64, wanda kuma shine na ƙarshe da ikon Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan la'asar, kafin a fara yi mata kwalliya, Arkam ya kira ta a waya ya tambaye ta ko akwai abu mai muhimmanci da za ta buƙata a cikin kayanta. Babu komai gaskiya, amma duk da haka ma Ami da Wasila sun jera kayana a ɗakin. To shikenan, sai mun haɗa anjima, kada ki manta ki taho man da kiss ɗin da na baki. Bata manta ba kuwa, ta jefa su a handbag ɗinta. Wannan dinner ta fi kowane taro da aka yi na bikin nan. Makeken hall suka samu a hotel, ta samu halartar manyan mutane da yawa, haka zalika abokan arziki kamar su yaye uwanta Muhammad. Lokacin da ta shigo mota, Arkam cewa yayi daga yau ba za ta ƙara yin kwalliya irin wannan ta fita ba. Wannan makale mata ɗin da yake yi a mota idan za su je wurin event yau duk babu, sai tsabar kallo. Ana tsakar taron da misalin ƙarfe 11:30 na dare ya riko hannunta ya mata raɗa a kunne. Mu tafi Cordless. Ina, kai ma ka gaji da yawon ɗaukar hoton nan ko? Jirgin mu ƙarfe 2 zai tashi. Kunnuwanta ne suka toshe tsabar tsoro. Jirgi kuma? Wurin da Hajiya Manga take zaune ya riko ta suka je. Gara ku tafi kan kada kuma kara. Kunya sosai ta kama Tauhida, ta ce Nannani bai faɗa min ba. Ban haɗa kaya ba. Ya ce surprise ne shi yasa bata faɗa mata ba. Kar ki damu, kayan ku na mota, Allah ya kai ku lafiya. Sauran iyayen nasu ma addu'a suka yi mata sannan suka tafi. Hanyar lift ya nufa ta ɗan ja baya. Tsoron kuma na me? Kaya za mu canza mu tafi. Shi ya buɗe musu ɗakin da yake single room, babu ɗan falon. Jakar kayan da ya tanadar musu tana kan gado, suna shiga ya soma kwance necktie ɗinsa zai cire kaya. Gaban Tauhida sai faɗuwa yake, domin yau dai ba gidan nan na ba ne da take samun damar guduwa. Ni bari na saka nawa a toilet. Kadila, za mu makara, kada ki yi abin da zan zo cire miki da kaina. Sai da ta harare shi, shi kuma ya busa mata kiss a iska alamun ko a jikinsa. Sannan ta juya masa baya. A cikin karamar jakar bayan ya cire nasa kayan, ta ɗauki nata. Turkish gown ce mara ado sosai saboda cat. Kada ta takura ta da takalmi loafers. Ta ji daɗin canza takalmin kuwa saboda ba ƙafarta mai tsini ne. A waje ta sake yin sallama da Shahid, ta bashi saƙon gaisuwa ga Sariyat. Jamal da Mammalo ne suka kai su airport, suna zuwa suka yi checking in saboda jirgi ya kusa tashi. Sai da suka zauna a kujerunsu sannan Arkam ya sarke yasin su wuri guda. Alhamdulillah, my dream has come true. Yau za mu ga mu za mu je umra a matsayin mata da miji. Hawaye ne suka sauko wa Tauhidar da ta tuna rabuwarsu ta shekarun baya. Kin tuna ranar da muka rabu a Jidda ne? A hankali ta gyaɗa kai, ya ɗage makarin kujerar da ya raba su, ya haɗa ta da barin jikinsa ya rungume. A karye take jin tasa murya. Na cire rai Tauhidat, ban taɓa tunanin ganin wannan ranar ba. Ni ma haka, ta kankame shi tana fashewa da kuka. Da asuba suka sauka airport ɗin Madina, booking ɗin hotel da komai ya riga ya yi musu. A hotel ɗin da suka fara haɗuwa ya kama musu ɗaki. A nan ma sai da Tauhida ta yi masa kukan tuna baya. Akwatunan su ba su da wani girma sosai saboda baya son shirgi. Duk abin da za su buƙata idan babu sai a saya. Ɗakin nasu an gyara shi sosai daidai da masu sabon aure. A gajiye suke suka fara yin sallar asuba da Arkam ya musu limanci. Sannan ya shiga toilet ya haɗa ruwa mai zafi a babban bahon wanka. Taso ki yi wanka sai ki kwanta ki huta. Lokaci ɗaya. Akwatin da ya zuba masa kayan sawa ya buɗe, ya ɗauko mata tawul, ban ɗakin ta shige da shi a ciki. Ta cire kayanta ta shiga ruwan kumfar da ya haɗa mai ƙamshi ta kwanta. Damin ke ratsa ta har idanuwanta na lumshewa. Bacci ne ya fara fisgarta, ta ji motsin mutum a bayanta. Tana juyowa baccin ya ɓace baki ɗaya saboda ganin Arkam ɗaure da tawul. Gabanta sai da ya faɗi sosai, tana shirin tashi ya shiga ya sake zaunar da ita ciki. Wanka kawai za mu yi. Ka tabbata? Ta tambaye shi murya na rawa. A Tauhida, today I cuddle you. Ya janyo ta jikinsa yana murmushin da ya ƙarasa firgita ta.
Satansu ɗaya a Madina suna ibada da amarci. A kwana na 7 suka ɗauki niyyar umara suka wuce Maka. Nan kuma kwana 3 suka yi suna sake godiya ga Allah da ya kawo ƙarshen Alhaji Audi ya daidaita iyalinsu. Kamar kar su bar ƙasar suka dage sai Honolulu a ƙasar Hawaii. Babu abin da suke yi a nan ma sai nuna wa juna soyayya da kiran iyaye da 'yan uwa a waya. Sariyat ta haifi 'ya mace, Tauhida ta ji babu daɗi saboda ba ta garin. Ya kamata mu ma mu dage mu masa haihuwa nan da wata 9, ko kuma ma dai zo na duba na gani. Dan ne ta yi wai zai yi mata scanning da ido ta ture shi tana dariya. Daga nan wasan ya canza salo. Kwanansu 8 a nan sannan suka wuce Baltimore. Yau dai ga Tauhidat a garin da Arkam ya yi rayuwarsa. Washe gari liyafa abokansa su Josh da Thomas da kuma Abu Usama suka shirya musu. Sosai bikin ya ƙayatar da ita, ta yi ta musu godiya da aka gama. Gidan da Arkam ya saya babba ne mai ɗakuna 6. Biyu a sama sai huɗu a ƙasa banda falo da dining room. Ɗakunan saman ne nasu, wani babba a ƙasa daga gefe ne na Hajiya Manga, sai wani a ɗayan gefen na Jamal, ga biyu na baƙi maza da mata. Sai da suka yi kwana 2 suna hutawa sannan ya ce taso su je yawo. Lokacin ne kuma ya buƙaci ta fito da makullan da ya bata ajiya. Remote ɗin gareji ya danna ya buɗe, sai ga motoci biyu iri ɗaya sak. Ɗaya fara ɗaya ruwan madara. Ya ce ta nemi wanda aka rubuta Cordless D ta danna. Ruwan madarar ce ta yi ƙara. Ya kama hannunta ya kai ta gaban motar. I wish you a happy married life, Tauhida. I love you so much. Rungume shi tai tana sumbatar fuskar shi. I love you too, D. Na sani ba ni da wannan hurumin na tambayar ka komai, Shamsu, amma dan Allah ka bani shawarar yadda zan yi da ƙannanka. Fanna ta fashe da kuka a gaban Shamsu, shi ya kai masa ziyara a sabon gidan da Fanna ta saya a Afo dan madaidaici na iya ita da yaran. Hajiya Kola ma sun koma Maiduguri suna jiran ranar hukuncin Alhaji Ali. Ita da su Kulsum ɗin duka tausayi suka bashi. Ƙasar zan bari nan ba da daɗewa ba, idan babu damuwa ina sitilin zan dawo na tafi da su. Kila za mu iya samun rayuwar da ba za mu taɓa samu a ƙasar nan ba. Wasu hawayen take zubarwa masu zafi tana gyaɗa kai. Idan sun zauna ba su da sauran daraja a idanuwan jama'a. Kowa kyamatar su yake yi, passport ɗin su ya buƙata, ta ce yana karan menshin amma za ta ɗauko masa. Bayan kwana 2 ko sai gashi ta kai su gidan Hajiya Manga. Lokacin Shamsu ya tafi Kaduna gidan Abba Jamalu. Da kansa ya kai shi gidan yayin tsaye ba. Mutum mai siffar kamala ya zubar da hawaye ganin Shamsu. Sun sake jajanta wa juna, ya bashi haƙurin rashin neman sa da suka yi. Kwanansa ɗaya suka tafi Falgoran daji, nan ya ga dangi da suka amsa sunansa. Ashe yana da kaka a raye bai sani ba. Mahaifiyar tsaye ba ta tsufa sosai amma bata rikice ba. Ganin Shamsu ya dawo mata da kewar yarta. A duka labarin da ya ba su ita an saka ya bata san da rai aka binne mata ya ba. Suna waya da Arkam kusan kullum. Shi ma ya bar kuɗi Hajiya Manga ta ba wa Shamsun ko da zai tafi kafin su dawo. Tafiyar tasa tana ta matsowa, ana yawan yi masa zancen dawo da susu. Wata rana da Hajiya Manga ta ɗauki lokaci tana nuna masa illar zaman haka da yara, shine ya fayyace mata cikinsa. Nanna da kunya mu duka mu iya kallon juna har mu sake zaman aure. Ki duba batun aure na da ta yi da asiri, ki ga yadda ta iya sadaukar da rayuwar ɗan cikinta saboda kuɗi. To ni kuma mutumin da ya kawo ni duniya ne ya yi wa ɗanmu da ita fyaɗen da ya yi ajalinsa, ya kuma yi sanadiyar zamanta asal na zama da sati 3 saboda ana zarginta da niyyar kisa. ‘Ya'yanka suna buƙatar macen da za ta kula da su. Zan tafi da Aimana da Kulsum. Hakan ya yi kyau, amma kana buƙatar mace da za ku kula da juna sannan. Bata ƙyale shi ba har sai da ya ce zai duba shawararta. Da yamma ya kira Susu da lambar mamanta wadda Hajiya Manga ta bashi. Da ta karɓa yana ji har da sallamarta. Za ki iya sake zaman aure da ni? Bata zata ba kuma babu tsammani, amma tun kafin ya canza shawara ta ce eh, zan zo next week insha Allah. Ya kashe wayar kafin ta yi magana. Ya cika alkawari, ya je da Alhaji Musa suka yi magana bai neme ta ba. Ya nemi izinin turo magabatansa, su ma zamanta haka bai musu daɗi kuma da wuya ta auru. A wurin ya ce ya kuma bashi wannan lokacin da kawunansu ya zo neman auren a mutunce. An mayar masa da auren, ita ma ya shiga fafutukar nema mata biza. Bayan sati 6 sai yau su Tauhida suka kamo hanyar Najeriya. Tana ta murna, Arkam ya haɗa rai, magiya yake mata akan kada su koma ta daina bashi kulawa sosai saboda ganin nan na. Dariya yake bata domin da gaske yake tarba mai kyau suka samu a gidan nan na. Kamar ta san korafin Arkam ta faɗa masa kada su dinga barin juna saboda ganin a gida suke. Ciwukan jikinsa sun ishe shi, inda aka yanke kafarsa yana ta ruwa ga azaba mara misaltuwa. Halin da ya shiga bai saka shi cire rai da samun sauƙi ba.
Sai da ya ji zancen mutuwar oga kwanaki 2 da suka wuce. Yanzu ya tabbatar ta kare masa, babu sauran hope. Da irin wannan rayuwar ta rashin kwandalar da sai kira ta sa kuma a gidan yari, ga ciwo da kiyayya daga kowane mutum, gara babu. Ba zai iya ci gaba da ganin kallon wulakancin da kyama daga mutanen da a da ko motar gidansa ba su isa su gani a titunan da suke bi ba saboda talaucinsu. Yawan ayyukan wahalar da ake bashi da rana ko tunawa da kafa ɗaya gare shi ba a yi. Da daddare kuma san baya baccin kirki, inda zai rufe ido to kuwa zai dinga jin muryoyin mutanen da ya kashe suna kiransa. Ya daure iya dauriya, amma nawa ya fi ɗaga masa hankali. Surutai yake yi cikin bacci, 'yan ɗakin suka ce ya daina damun su. Ya kama bakinsa zai kwanta, inuwarsa ta tashi. Yana kallo ta bi sauran mutum biyar ɗin ta harbi kowanne da kafa sannan ta dawo jikinsa. Tsoron abin da ya gani ya fi tasowar su, su duka suna jibgarsa. Dafa masa hankali, a cikin kunnuwansa yake jin mai share masa hawaye tana cewa tun da ya sanadiyar tarwatsa mata ƙungiya shi ma ba zai huta ba. Oga ya mutu kafin ya rufe tsafinsu yadda sababbin zubi za su iya kafa tasu. Komai ya rushe a dalilin zalamarsa. Ya gaji ƙwarai da wahala da kaskancin da ko lokacin da yake amsa sunan Audi karan maguzawa bai gani ba. Washe gari bayan an buɗe su cin abinci shi ya fara dogara sandunan tafiyar sai ya fita. Ɗakinsa a hawa na uku yake, yana fitowa bai tsaya sake tunani ba bare ya tsorata, ya kama karfen da ya zagaye korido ɗin ɗakunan ya haura. Cikin daƙiƙu kaɗan komai ya faru, sai gashi ya faɗo ƙasa kansa yana jini. Gandurobobi da 'yan sanda suka rufar masa, wani ya dudduba shi ce ya mutu. A lokacin su ma yayi, amma ya farfaɗo sanda suka ɗauke shi aka ce a kai shi ɗakin da ake ijiye gawa kafin su sanar da manyan su. Kansa azabar ciwo yake kamar ya tsage. Ga ƙasusuwansa bai san nawa ne suka wuce nawa ne suka karye ba. A haka suka ɗauke shi, bakinsa ya kulle ya kasa magana, aka shigar da shi ɗakin. Wani akwati mai wari da aka ɗauke gawar da ta kwana 5 aka buɗe aka saka shi. Tun da ya daina wannan zawon, wannan warin ba ƙaramin ɗaga masa hankali yayi ba. Ga idanuwansa a buɗe amma babu damar motsi ko ya sanar masa da ransa. Haka aka kwantar da shi har da ƙoƙari wani ya sa hannu ya rufe masa idanu suka yi tafiyar su. A ranar mummunan tashin hankalinsa ya fara, sai da ya kwana 4 a cikin akwatin nan cikin bakar azabar ciwo. Ƙashin kafaɗa da na haƙarƙari biyu sun karye, ga ciwo a ka wanda yake ta kumbura kan. Baccin wahala na ɗaukar sa, mai share masa hawaye za ta tashe shi. Ga duhu da rashin wadatar iska, baya tuna komai sai fuskar tsaye da aka binne da rai. Kukan ma da yake son yi ya kasa. Haka ya zauna har aka zo ɗaukar sa za a kai shi asibiti a ijiye kafin su binne shi. Dama ba su sanar a gari ba, ana jiran sai motar asibiti ta zo ɗaukar sa a ɗauka a bidiyo. Al'ummar ƙasa su sani. Ana buɗe akwatin ya buɗe idanuwansa, wanda ya buɗe sai da ya tsorata ya kwasa a guje. Tsawon mintuna 5 kafin suka dawo aka sake buɗewa suka tabbatar da ransa. Babu wani tausayin yanayin da yake ciki, aka ɗaga shi da ƙarfi aka ɗora a gadon asibiti. Zuwan Fanna ganin shi domin ta sake roƙon saki ne ma yasa aka san abin da ya same shi. Mutumin da ba shi da masoya babu wanda ya damu. A asibitin ya ɗauki irin wuƙar likita ya yanka dantsansa wai don duk ya mutu ya huta. Nan ma sai da ya wuni cikin ciwo aka zo aka same shi. Mutuwa dai ta ki zuwa sai bala'i kala-kala. Yana so jin sauƙi aka mayar da shi kurkuku jiran saka hannu daga shugaban ƙasa a kashe su shi da Alhaji Ali da masu laifukan da aka yanke wa hukuncin kisa. Hajiya Ami, ga sako aka ce na baki. Tsayawa ta za ta karɓi ledar da mai gadin sai miƙo mata, hannun Jamal da bata ga fitowarsa ba daga gidan bai riga ta. Hada fuska idan ma kada ta yi magana ya juya yana cewa banda ƙauyen cewa yake ba budurwa greeting card yanzu. Sai ta ji shi sai cewa ta yi. Gara shi da wanda bai iya komai ba sai kallo daga nesa. Ta kai tsaya ya juyo a hankali, Amina da ni kike? Bata gane faɗa zai yi ba ko bai ji haushi ba. Ta ɗan ja baya yana matsuwa ta shige gida da sauri. Mun bayan ta yi har falo babu kowa a ciki sai karar TV. Da alama Hajiya Munawwara tana ɓangaren Abba Jamalu. Ɗakin ta ya ga za ta shigo yayi saurin zuwa ƙofar hanyar ɗakunan ya tsaya. Me kika ce? Babu komai Abba ƙarami, dan Allah kar ka yi min faɗa. Na ji ki maimaita abin da kika ce. Da kyar ta motsa bakinta ta faɗa, bai san lokacin da ya ce, rashin kunya zaki min dan kin ga ina son ki. Bai san maganar ta fito ba, ita kuwa murmushi ta saki ta shige ciki. Sai da ta tafi ya farga da me ya ce. Ya doke bakinsa, wai nan jiran ranar POP ɗinta na gama sabis yake yi. Ya gama shiri har da tsarin yadda zai faɗa da sai ya zuciyarta ta amince. Tunawa yayi bata ce komai ba ya kira wayarta. Wayar dama tana hannunta ta ɗauka cike da kunya. Da sautin lallashi ya ce baki ce komai ba fa Amina. Abba ƙarami ni da kai san makal ta ari yarensa ta faɗa sannan ta katse wayar kafin ya sake magana. Nauyin cikin ta bai hana ta sassarfa Ta sauko daga sama ba. Harara sama da ƙasa da gefen hagu da dama babu irin wata Arkam bai jefa mata ba yana tsaye daga bayan nan. Yanzu ya ɗago ta daga airport ta taho zama da Tauhida har ta haihu. Runguma juna suka yi cike da kewa, rabansu da haɗuwa wata 3 kenan. Aikin ta tuna Arkam ya sa ta ijiye shi. Takardar zama 'yar ƙasa wato green card yake jira ta samu sai ya nema mata aikin a nan. Babu amfanin yana nan tana aiki a Najeriya duk da suna yawan zuwa. Tauhida na kin ga yadda kika koma, cewar Hajiya Manga kamar ta hidiye ta dan murna. Kullum ta tana cewa dan Arkam ne a cikin Tauhida sai ta ƙara gode wa Allah. Abu ne da bata taɓa tunanin yiwuwarsa ba a shekarun da bata san inda yake ba. Nayi muni ko nan na tace tana tura baki. A'a, you look perfect cordless. Hajiya Hafsatu Manga gani ta yi suna yi wa juna wani kallo nan da ba ta son gane manufarsa. Ta tura Arkam, malam wuce mu je ka kai min jakata ɗaki na gaji. Dariya suka dinga yi mata shi da Tauhidat saboda dama sun yi ne domin su tsokane ta. Sai da suka gama cin abincin dare ne take zancen bikin Jamal da ya matso. An saka lokaci wata 3 baya masu zuwa. Lokacin suna sa rai Tauhidat ta haihu har ta yi 40 idan Allah ya yarda. Ni Alhaji Jamaluddin Iro Karamci ina nema wa ɗana Jamaluddin Ibrahim Karam auren ƙanwarka akan sadaki ₦100,000. Ni Dr. Arkam Ibrahim Karam na ba wa ɗanka auren ƙanwata Amina Jamaluddin Karamci. Sadakin aka miƙo, liman ya karɓa ya miƙa wa Arkam. Abba Jamalu sai jin saukar ƙwallaye a kuncinsa. Abu ne da bai taɓa tunanin gani ko a mafarki ba, Allah ya tabbatar masa da shi. Su Akram tare suka fito da Arkam da Jamal suka sanya Abba Jamalu a tsakiya aka ɗauke su hoto. A gajiye suka dawo daga wurin dinner. Jamal ya riko takalmin Ami da take taku da su da iyar saboda tsini. A bayansu kuma Arkam ne ya biyo Tauhidar da Umar a kafaɗa tana sauri ta zauna ta shayar da shi. A mota Madan Zainaba ta zauna da bebi ɗin don iyaye sun hana a shiga da shi hall ɗin. Momi tana ganin shigowar su ta shige ɗaki. Karan farko da take jin nauyin abu. Gidan da za su kwana nan ne dai gidan auren ‘yarta. Hajiya Manga da ke tsaye a sama a bakin benen tana kallon ‘ya'yanta da matansu. Jamal bai wuce ɗaki ba sai da ya haɗa Arkam da Umar ya rungume. Thank you babban yaya for everything. Gira Arkam ya ɗage yana dariya. Babban yaya ko? Dariya shi ma Jamal ɗin yayi, zama da Amina ne. Kai da ita san makal. San makal ake cewa, Jamal ya gyara masa sannan ya yi wa Tauhida sai da safe. Tsoro ne ya kama Ami take tashi daga jikin Tauhidat. Daidai lokacin Umar ya tsallara ƙara ba shiri ta miƙe tana yi mata dariya ta bayan mijinta. Tashi mu tafi, cewar Jamal yana ji mata wani irin kallo. A nan zan kwana. Ba laifi sai mu kwana akan kujerar. Zama ya zo yi ta tashi da sauri kada wani ya gansa ta shige ɗakin. Ajiyar zuciya Hajiya Hafsatu Manga Bukarti ta sake tana yi wa zuri'arsa fatan alkhairi. Allah ya ji kanka Ibrahim, ta furta a hankali tana mai tuno lokacin da ya wuce suna tare. Kai, laifin daɗi ƙarewa ko masu saurare. Na san da yawa ba ku ji daɗin yanke labarin nan ba. Ni kaina ban ji daɗi ba da ya ƙare, to amma ya zami? Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A nan muka kawo ƙarshen littafin Cizon Yatsa. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Allah ya ba mu ikon koyi da shi. Masu saurare mun gode, mun gode. Ina gaisuwa ga kowa da kowa, kowa da kowa ina gaishe shi. Sai mun hada a wani sabon littafin insha Allah. Mun gode, mun gode, mun gode.
Okay.
In Faruk on the beat.
Ya Allah ka aurar da mu. Ya Allah ka aurar da mu. Zan yi batu ne na gaskiya, sirri ne da zan bayyana, wanda yake cikin zuciya takar na bari ya cutar da mu. In kaga saurayi na fushi haka siddan baya son murmushi, idan aka bincika za a gane duka sirrin da ke zuciya. Wanga batu da zan binciko sirri ne da ba a riko, in ka riƙe shi ma kai kaɗai ne za ka wahalta na tabbata. Rashin aure yakan sa mutum ya zamo tamkar abin tausayi, idan kuka bincika za ku gane duka sirrin da ke zuciya. Duk Duk mutumin da ba nutsuwa a gare shi ku bincika da yawa, za ku ga babu aure gare shi, hakan ya saka shi na tabbata.
Ya Allah ka aurar da mu.
Idan ka ga 'yar budurwa tana ta fushi haka kar ku san damuwa. Idan kuka bincika za ku gane duka sirrin da ke zuciya. Eh, ga wanda yake fita kasuwa abin haka ne akwai damuwa. Idan yunwa ta kama ka malam za ka tunani na tabbata. Idan ka ga 'yar budurwa a kwance a ɗaki ba ta yin walwala, idan aka bincika za a gane duka sirrin da ke zuciya. Iya, rashin aure akwai damuwa ga wanda ya san meye rayuwa, domin aka ce cikar ɗan adam ita ce aure ni na tabbata.
Ya Allah ka aurar da mu.
Ye ku yo nazari cikin magana ta za ku fahimci ko me nake, idan aka bincika za a gane duka sirrin da ke zuciya. Ye budurwa mai yawan kwalliya ta kashe ɗauri kamar gimbiya, idan ka ritsa ta wallahi malam shi ta kaso ni na tabbata. Ye idan ka ga murmushi ya yawaita akan fuskar ta na tabbata, idan aka bincika za a gane duka sirrin da ke zuciya. Ye mai nazari akan rayuwa shine bai shiga damuwa, idan kuka bincika za ku gane magana ta ni na tabbata.
Ya Allah ka aurar da mu.
Ye kusan aure yana sa mutum ya zamo kullum cikin walwala, idan kuka bincika za ku gane duka sirrin da ke zuciya.
Rhymes Mix.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.